Gari hanya ta tarbiyyar al'umma.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a gidan talabijin ɗinmu na jihar Zamfara, wato ZTV. A ci gaba da kawo muku shagulgulan sallah da muke yi, a yau ma za mu kawo muku yadda muka tattauna da wasu masu sana'o'in hannu kamar kitso, salon da kuma ƙunshi da dai sauransu.
To, ina sana'a, ina gudanar da kasuwanci ne kamar yadda kun ka gani na gargajiya. Ina gudanar da salon, salon ɗin ma kashi-kashi, ina retouching, ina wash and setting, ina stretching, kuma ina steaming. Duk a harkar salon ɗin kenan. Sannan kuma ana haɗawa da kitso. Kitson ana na attach, ana Ghana weaving, ana kuma na ɗaure-ɗaure, kuma sannan ana normal kitso, har da haɗi da kalba ma duka muna yi a nan. Baya ga nan, duk cikin shagon ana lalle, ina da wadda kai mini lalle, ita ma na ɗauko ta mun yi haɗaka cikin shagon. Akwai masu gyaran jiki, ina make up, kuma ina wankin ƙafafu.
Masha Allah. To, ita wannan sana'a ta salon, yanzu akalla shekara nawa kenan kina gudanar da ita wannan sana'a?
Aƙalla na shekara 7 ina yin ta.
Masha Allah. To, ko ya bambancin yanzu lokacin sallah da lokacin da ba sallah ba? Don na fahimci ga layi nan, ga mutane nan daban-daban, wasu ana musu, wasu kuma suna jira. To, ko kina da ma'aikatan da suke riƙa miki wannan aikin?
Ito, alhamdulillah, gaskiya shagon kafin ya bunƙasa muna yin shi mu huɗu, amma yanzu mun kai mu 13. Ina da ma'aikata waɗanda ka aiki ƙarƙashi na kusan mutum tara. Sai waɗanda mun kai haɗaka da su kuma tare muke duka, mun yi venturing kanmu waje guda, duka muna ayyuka.
Masha Allah. To, ko za mu san waɗanne nasarori ne aka samu akan ita wannan sana'a?
Ito, alhamdulillah, ke san nasara dama an ce tana zuwa da haɗaka. Lokacin da muna mu ɗaya muna yin abubuwan, an fuskanci ƙalubale, amma yanzu sai dai mu ce alhamdulillahi, saboda Allah ya samu cikin wa'inda yamma ni'ima. Mun samu ƙaruwa sosai, ba ma kaɗan ba gaskiya, alhamdulillahi akwai ci gaba. In buki ya tashi ana kawo mana mutane fiye da tunani. Haka in sallah ce, to abin ma saboda mun samu bunƙasa da riƙuwa, ko ba sallah ba buki, gaskiya alhamdulillah ana samun kice-kice da gyaran jiki. Kisa akwai mata 'yan gayu kuma ba laifi suna ɗan kawo mana ziyara.
Masha Allah. To, ko akwai ƙalubale cikin ita wannan sana'a?
Akwai ƙalubale sosai. Ana samun ƙalubale. Kisan duk lokacin da anka ce kuɗi sun yi ƙaranci ga gari, to haka nan ke ma za a zo kaya sun yi tsada, mutane kin saba da su za su ce miki, "A'a, ai an saba, ai ni tsohuwar kwastoma ce, a raga mini." To ire-iren waɗannan ƙalubalolin gaskiya ana samun su, amma kisan wannan is normal. Za ki ƙaru yau, gobe za ki ragu, za ki faɗi ga nan, za ki tashi ga can. To haka muka gudanar da kasuwancin.
Na'am. To, shawara za ki ba mata waɗanda suke gidajen mazansu, tunda ke ma ga dukkan alamu gidan mijinki kike kuma nan shagon ki yake? Wace shawara za ki ba su akan su ma su dage ga sana'o'in hannu kamar?
Gaskiya ina ba mata waɗanda masu zama zaune gari banza ko masu zaman jiran miji, a shawarce miji ya ba ku jari, ya ƙarfafa muku gwiwa ku tashi ku nemi sana'a. Sana'a komi ƙarancinta sana'a ce, ga ku zamo kuna dogaro ga wani. Ku dogara ga Allah, ku dogara ga kanku. Amma dogaro ga miji ba wai abin dogaro ba ne. Kwamma kina da yana da ku yi haɗaka don ku samu ku tarbiyyantar da ɗiyanku, sannan ke ki taimaki magabatanki. Shi ne dai kawai shawarar da zan badawa.
To, ko kina da kira ga gwamnati akan ta ƙara koya wa mata sana'o'in duk da tana yi?
Gaskiya gwamnatin Dauda, alhamdulillahi, muna godiya, muna ƙara godewa. Amma kuma wata shawara, idan za a ba da contract irin wannan, a rinƙa zaƙalo mata, don akwai su gehe-gehe. Wani sa'ilin in an ka ba da, madadin su biɗo mai buƙata, to sai su yi kwana, sai su sa 'yan kusa-kusa da su. Kin ga mu ire-iren mu masu buƙata, ko in ce ire-iren su masu buƙata gehe, ba su cika samun irin wannan damar ba. To dan Allah ina kira ga gwamnati, idan za ta ba da irin wannan tallafin, to a rinka zakalo mata masu buƙata, saboda ana yi ne don a taimake su.
Gaskiya, to masha Allah. To yanzu in mutane za su neme ki, a ina za a same ku? Ina location ɗin ku yake?
Location Mazauni na yana nan niya 'Yan Ɗorayi, wajen masallacin Abubakar Tireta.
Ko mazaunin ku, eh.
Duk wanda kin ka taho nan kin ka ce mishi gidana mai salon mai wankin gashi, Mama Abba, Maman Abubakar, Mina Beauty Salon, to an sani.
To kun ji yadda muka tattauna da mai sana'ar salon, haka kuma mun tattauna da wata mai sana'ar lalle na zamani. Ga yadda hirar tamu ta kasance. Ga kuma layi nan don mun gani an yi ma mutane daban-daban, manya da yara. Shin da wani irin lalle da wani iri kike yi, na gargajiya ko na zamani?
To, lalle dai kowane ana yi, akwai na gargajiya, akwai na zamani.
Sai kin kalli kyamara.
Dai wanda mutum ka so, akwai na zane, akwai kuma na salatin dai. Ga su nan dai kala-kala.
Eh. To kin kai kamar shekara nawa kina wannan sana'a ta lalle?
Gaskiya yanzu aƙalla zan kai kamar shekara 7 haka ina sana'ar lalle.
To masha Allah. To me ya jawo hankalinki ga wannan sana'a? Shin tun farko kin koya ne ko da yayi haka kawai Allah ya baki basirar yin lalle?
Eh, gaskiya kam na daɗe ina koyon lalle tun ban da wayo. Na jima ina koyo tun ina ƙarama, ana dai ɗan gwaggwalazawa haka nan ga 'yan ƙanne. To har Allah ya sa dai na kai wanga mataki na fara ma mutane manya, ina ɗan amsa kuɗi dai.
To masha Allah. Ko akwai ƙalubale cikin wannan sana'a ta lalle?
Gaskiya kam ƙalubale akwai su da dama. Yanayin kwastoma waɗanda ba su fahimtar ka, irin ko ka sa musu lokaci ya zamana baka samu yi ba. Sai abin ya zama rigima dai kam. Ƙalubale akwai su kala kala.
To waɗanne nasarori an ka samu ga ita wannan sana'a?
Su ma nasarori dai kan alhamdulillahi ana samun su, tun da dai da sana'ar ga ina ɗan rarrage ma kaina wasu lalurorin, kasancewar dai uwayena na min. Amma dai irin hidimar sallah abu dai kana ganin su da dama ba ka rasa so ba, kana ɗan siye dai da kuɗin lallen.
Masha Allah.
Alhamdulillahi.
Kuma ana tara kayan ɗaki ko?
Ana ɗan
Ana taimaka ma iyaye.
Ana taimaka musu gaskiya sosai.
To masha Allah.
Alhamdulillahi.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Muna ma kowa fatan alkhairi tare da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya. Ni ce taku Rashida Muhammad daga nan gidan talabijin na jihar Zamfara.
Ta gari hanya ta tarbiyyar al'umma.